الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على أفضل الأنبياء والسيد المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ci gaba da karatunmu na littafin Ash-Shama'ilul Muhammadiyya wal Khasa'ilul Mustafawiyya na al-Imam Abu Isa Muhammad bin Isa at-Tirmidhi, a nan masallacin Sahabu Bawro Street a unguwar Karewa, Jimeta, Yola. A yau insha Allah za mu yi darasi na 20 daidai, kuma za mu tashi babu ma ja'a fi sifati mizahi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Babin da ya zo yana mana bayanin siffar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake kakaci ko bananci ko barkwanci, wato magana ta wasa, shi ya yake yin nasa. Manzon Allah sama yana yi, amma kamar da za mu karanta a can gaba baya faɗa sai gaskiya. Wanda ake cewa almizahu shine suka ce inbisadun ma alghairi min ghairi idha'in lahu, shine ka zolayi mutum ba tare da ka cutar da shi ba, ya zama duk abin da za ka masa na barkwanci ba zai cutar da shi ba, to wannan halal ne. In ko cikin wasan da za ka masa akwai cutarwa, akwai ƙasƙantarwa, to shi ake cewa sukhuriya ko istihza'i, wato shi ake cewa izgilanci, shi ne ake cewa izgilanci. To shi kuma haramun ne izgilanci, domin akwai walakanta ɗan adam a cikinsa. Kana yi mutum wasa amma kana soka masa bakar magana a ciki, to wannan bai halatta ba. Saboda Ubangiji ta ce allazina amanu la yaskar qaumun min qaumin asa an yakunu khairan minhum, asa an yakunu khairan minhum, wala nisa'un min nisa'in asa an yakunna khairan minhun. Ya ku wanda kuka yi imani, kada wasu su dinga yi wasu ba'a, kada wasu su dinga yi wa wasu mutane izgilanci. Zai iya yiwuwa wanda kake yi wa izgilancin ya zama ya fi ka alkhairi a wajen Allah subhanahu wataala. Haka nan mata kada su dinga yi wa mata ɗan uwansu izgilanci. Akwai wani ya zama wacce kike wa izgilancin ta fi ki alkhairi a wajen Allah subhanahu wataala. Saboda shi tsoron Allah a zuciya yake, imani a zuciya yake. Rubba ash'asa agbara madfu'un bil abwabi law aqsama ala Allah la abarrahu. Manzo sama ya ce da yawa zaka ga mutum fututu, in an zo wucewa ana shiga wata ƙofa ai ta ture shi, shi ba kawai ba ne, ba a bashi wuri, amma yana da matsayi a wajen Allah ta'ala, da zai rantse Allah yayi abu sai Allah yayi, domin kada ya karya rantsuwansa. To manzo Allah sama yana yin irin wa'annan abubuwa na wasa na magana, amma baya cutar da wanda yake yi waɗi, ba yana faɗa ne don walaƙanci ba, don dai a ɗan yi dariya kawai a yi raha. To shi manzo Allah sama mutum ne mai kurjini, wanda ka ɗaga idonsa ka kalle shi ma da ƙyar, ka zo kusa da shi kana ɗan jin nauyi saboda matsayin da Ubangiji subhanahu wata'ala ya bashi. To sai yake yi wa sahabbansa barkwanci saboda me? Su iya matsowa kusa da shi. In ba irin zoliya da 'yan maganganu na wasa ba, wani bai isa ya zo kusa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka amma yana ɗan wasa da kai, to kaga zaka ɗan ji daɗi, zaka ƙara matsowa kusa da shi, kuma dai zaka ji daɗi ma manzon sama ya maka irin wannan magana ɗin wanda zai ɗan zolaye ka ɗan yi dariya. To wannan yana yi ne don ya ɗebe wa sahabbansa kewa, kuma ya ɗan daɗaɗa musu rai, kuma su iya matsowa kusa da shi har su tare shi a hanya ma, har ma su tambaye shi, har su dinga hira da shi. Amma in ba haka ba, matsayin manzala sa sama ya wuce ma ka zo kusa da shi. Shi yasa duk mutumin da Allah ya ba wa matsayi da wata ɗaukaka, to akwai buƙatar ya dinga sakewa mutane fiska, yana ɗan musu ɗan dariya, yana ɗan musu ɗan wasa da ɗan zole, sai kaga kowa ma yana iya matsowa kusa da shi. Amma yana ɗaure fiska, to yana kamar yana koran mutane ne. To manzon sama baya irin wannan. Shi yasa da yawa daga cikin sahabbai suna irin wannan wato ainihin barkwanci ɗin, kamar Sayyidina Ali da wasu daga cikin manyan sahabbai. To amma sai dai ka'idansa shi kar yayi yawa. Idan yayi yawa suka ce yana zubar da ainihin kurjinin mutum. In kana yawaita shi duk maganan ka sai kayi, to zai cire maka kurjini da nitsuwa. Saboda haka sai dai jifa jifa zaka abun nan zaka dinga yin sa, ko in ta kama ka yi zai dan kawo raha da sauransu. Amma ya zama duk maganan ka Barkwanci ne, kakaci ne. To wani zai ɗauke ka ko hankalinka ma ba ɗaya ba ne. Kamar mutum ne ya dinga yawan dariya ko yaushe yana cikin dariya, to nan ma za a dinga ɗaukansa ko ba a daidai yake ba, ko ba shi kaɗai ba ne. Saboda haka sai ka taƙaita, khairul umuri awsatuha, mafificin al'amura tsaka-tsaki. Kare ka dinga ɗaure fiska ko yaushe, wannan ba daidai ba ne. Kai zama koyaushe kuma cikin dariya kake da wasa, shi ma wannan ba daidai ba ne, zai rage maka kurjininka. Saboda haka ya zama tsaka-tsaki dai, kana sakewa kuma kana ɗan wato ainihin ɗaurewa, kana cizawa kana furawa kenan, in ji Bahaushe. To wannan babin wa fi sittatu ahadith, akwai hadisai guda shida a babin. Hadisi na farko, Imamu Tirmidhi ya ce haddathani Mahmud ibn Ghailan قال أنبأنا أبو أسامة عن شريك عن عاصم الأحول عن أنس بن مالك قال إن النبي صلى الله عليه وسلم قال له يا ذا الأذنين. Wannan hadisin hadisi ne ingantacce, Abu Dawud ma rawaito shi da kuma Imam Ahmad a cikin Musnad ɗinsa. Hadisin Mahmud bin Ghailan daga Abu Usama daga Sharik daga Asim al-Ahwal. Mun ce al-Ahwal ma'anarsa mai harari garke. So masa wannan laƙabin ƙila yana da harari garke ne. Akwai su daga cikin malamai wanda ake musu laƙabi da wasu laƙuba wanda zahirin su aibi ne, amma kuma da su ake gane su. Saboda haka sai a musu wannan laƙabi. Al'ahwal mai harari garke, al'amash wanda idonsa yake jajazur, akwai al'aisha mai dundumi, akwai al'arash gurgu. Duka waɗannan akwai su a cikin malamin hadisi domin a ganewa ake nufi, tunda suna yana iya zama ɗaya amma laƙabi kuma yana bambanta. Sai ya ce daga Anas bin Malik radiyallahu anhu, Allah da shi, yaron gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kale sai ya ce innan nabiyya sallallahu alaihi wasallam qala lahu, wata ran manzon Allah ya ce masa ya zal uzunain, ya kai mai kunnuwa. Shine zahirin magana ko mai kunnuwa. Kaga wannan zolaya ne. Abinda manzon sama yake nufi ya mai ji sosai garau garau. To amma shi mai zai fahimta? Mai kattin kunnuwa. Kaga shi kuma aibi ne. To kaga wasa ne yake masa. Ya kai mai kunnuwa, yana nufin ya zal uznaini alwa'iyatayn, ya mai kunnuwa masu ji sosai. Kana jin abu, in an gaya mar magana yanzu ya fahimta ya ji. To sai aka ambace shi da wani. To shi kuma wani shi kuma zai zaton cewa mai manyan kunnuwa ake nufi, shi kuma aibi ne. To a ƙarshe sai maza sun ce masa ai ga abun da yake nufi. Yana nufin wanda yake jin magana sosai, kuma yaro ne shi a lokacin. To da haka kenan ana nufin kunnuwa masu ji, domin su ne suke kiyaye abubuwa, kamar yadda Ubangiji ta dace inna lamma tagal ma'u hamalnakum fil jariya linaj'alaha lakum tadhkiratan wa ta'iyaha udhunun wa'iya. Kaga wa ta'iyaha udhunun wa'iya, kunne mai kiyayewa ya ji. To saboda haka a nan zahirinsa kaman aibantawa ne, amma haƙiƙa ne kuma wato yabo ne. Saboda haka amma manzo sallallahu bai zai barka ka tafi ba sai ya bayyana maka yabon yake nufi. To wannan shine ake cewa mizahi. Qala Mahmud, qala Abu Usama, Mahmud malamin Tirmidhi ya ce Abu Usama ya ce, wannan shine malamin Mahmud din, ya'ani yumazihuhu, ma'anansa yana masa kyakyaci, wato yana masa barkwanci. Domin me? Domin ya dan yi raha da shi. Yaron gidansa ne mai masa hidima. Mun sani Anas bin Malik tun yana dan yaro mahaifiyarsa Ummu Sulaim ta kawo shi gidan manzo Allah sallallahu alaihi a Madina lokacin da aka yi hijira, ta ce gashi nan na kawo shi ya maka hidima. Saboda haka yau manzo sama hidima shekara 10. Yace wa ma qala li shay'in fa'altuhu lima fa'altuhu lima fa'alta wala li shay'in lam fa'altu lima lam taf'al. Bai taɓa ce min wani abu da ban yi ba don me yasa ba kai ba, ko wanda ne ya ce don me yasa kai, sai dai ya ce law fa'alta kaza la kana kaza, da kaza kai ai da yafi, maimakon kazan nan ai da kaza da yafi. So da haka shekara 10 yana masa hidima. Shi yasa yana cikin waɗanda suka ruwaito hadisai da yawa, saboda suna tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a koda yaushe. Hadisi na gaba, haddathana Hannad ibn Sari qala haddathana Waki'un an Shu'bah an Abi Tayyah an Anas ibn Malik radiyallahu anhu qala in kana an-nabiy sallallahu alaihi wasallam la yukhaliduna hatta yaqula li akhi li saghir ya Aba Umair ma fa'ala an-nughayr. قال أبو عيسى وفقه هذا الحديث أن النبي صلى الله عليه وسلم كان يمازح، وفيه أنه كان غلاما صغيرا فقال له يا أبا عمير Wa fihi annahu la ba'sa an yuta as-sabiyyu at-tayra liyal'aba bihi, wa innama qala lahu an-nabiy sallallahu alayhi wa sallam: ya aba Umair, ma fa'ala an-nughair, li'annahu kana lahu nughairun yal'abu bihi famata fahazina al-ghulamu alayhi, famazahhu an-nabiy sallallahu alayhi wa sallam faqala: ya aba Umair, ma fa'ala an-nughair. Muttafaqun alayhi. Wannan hadisin Bukhari da Muslim suka rawaito shi. Hadisin Hannad bin Sari daga Waki', daga Shu'ba, daga Abi Tayya, daga Anas bin Malik radiyallahu anhu, Allah ya daɗe shi, kale ya ce: in kana Nabi sallallahu alaihi wasallam la yukhaliduna, ya ce manzo sama ya kasance yana mana wasa, yana mana kyakyaci, yana mana bananci, hatta ya kula li akhi li, har ya ce wa wani dan uwana saghirin, yaro ƙarami, inji Anas bin Malik, har yakan ce masa: ya aba Umair, ya kai baban Umair, ma fa'ala nughair, ina labarin dan tsuntsun ka ƙaramin nan? Wato yana wasa da wani tsuntsu ne, sai tsuntsun ya mutu, kamar yadda Abu Isa ya gaya mana a gaba. Wata ran da ya zo, ban Umair, ina tsuntsunka, ina labarin tsuntsunka? Suka ce an-nughair tasgiri ne na annagar, shine wa huwa ta'irun saghir, ana masa jam'i da nagran, wato kaman kanari. Yana wasa da kanari sai kanarinsa ya mutu. To manzo sun ji labari, da ya zo sai masa wasa, ya ce: baban Umair, ina labarin kanarinka? Qala Abu Isa, Abu Isa ce: wa fiqhu hadha alhadith, wato fiqhun wannan hadisin, ko abin da za a fahimta daga wannan hadisin, annan nabi sallallahu alaihi wasallam kana yumazi, manzo Allah sama yana barkwanci duk da matsayinsa. Ka komai girman ka baka wuce kai ba, kuma in kai yana da kyau. Wa fihi, a cikin hadisin akwai annahu kanna gulaman saghiran, yayi wa yaro ƙarami alkunya. Kaga yaro ne ƙarami, bai kai ya aure ba ma, ballantana ya haihu, tunda bai wuce wasa da tsuntsu ba. To amma kuma sai ya ce masa: ya aba Umar, ya baban Umar. Kenan ya halatta wanda bai yi aure ba ko wanda bai haifu ba yayi alkunya da alkunya da wani yaro, kamar yadda Aisha radiyallahu anha ai bata taɓa haihuwa ba, amma ana ce mata Ummu Abdullah, Ummu Abdullah. Wasu suka ce Abdullahi dan Abdurrahman ne dan uwanta, wasu suka ce Abdullahi na nufin Abdullahi bin Zubair, dan yar uwarta Asma'u binti Abi Bakr. Da kuma haka ake gaya mata. Saboda ka zaka iya sa wa kanka alkunya tun kafin ka yi aure, baban wani, don Laraba su ba cika kiran sunan mutum kai tsaye ba, sai dai a ce baban wani ko maman wanci ko maman wani. Faƙala lahu, sai ce masa: ya aba Umairin, ya baban Umair. Wa fihi, a cikinsa kuma, annahu la ba'sa, babu laifi, an yuɗa sabiyu, a bawa yaro a ɗaira tsuntsu, liyal ababihi, don yayi wasa da shi, ko kanari ko wani abu daban. Wa inna ma qala lahu annabi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah ya ce masa: ya aba Umair, ma fa'ala nughair, ya baban Umair, ina labarin nughair, dan tsuntsunka? Li'annahu kana lahu nughairun, ya ce saboda yana da kanari dan ƙarami, yal'abu bihi, da yake wasa da shi. Famata, sai ya mutu. Fa hazina al-gulamu alayhi, shi yaron sai ya ji bakin cikin rabuwa da dan da kanarin sannan. Kun san wani wanda ya saba da irin wannan to zai ji bakin ciki. Wani in kyanwarsa ta mutu sai kamar zazzaɓi ya kama shi. Wani in karensa ya mutu har jaje za a dinga masa saboda ya saba da shi. To sai ya ji bakin cikin rabuwa da wannan tsuntsun. Fama za hu nabi sallallahu alaihi wasallam, sai yayi masa wasa. Fa qala, ya ce: ya aba Umair, ya baban Umair, ma fa'ala nughair, ina labarin kanarinka, ina labarin tsuntsunka? To Umair tasgiri ne na Umar. Manzon sama abin nan ya amba ana cewa mutum Umar daga rayuwa ne, ko ka ce Amir mai rayuwa, ko Umair shi ma mai rayuwa, domin fatan ya rayu. Haka ne aka sa wa yaro ƙarami alkunya, ya aba Umair ko ya aba Abdullah, to ana masa fatan ya girma har ya yi aure har ya haihu, shi ma ya zama baba. Tafa'ulan ne, wato fatan ya zama hakan ne. Ko ka sa ɗanka ya haya domin fatan ya rayu. Akwai wani malami na ji kwanan nan ko? Yawa sun san shi ba. A social media in kana so ɗanka ya nisan kwana ka sa masa ya haya. Ma'anan ya haya yana rayuwa. Eh, za ka iya sa ya haya ɗin don fatan ya nisan kwana, amma in ƙaddarar Allah ta zo ba zai tafi. Don wani ya yi haka ɗin, ya sa wa ɗansa ya haya, sai ya hayan ya rasu tun yana yaro. Sai ce: sammaituhu Yahya li Yahya wa lam yakun ila raddi amri llahi fi sabilu.
Na sa masa suna Yahaya don ya rayu, amma wannan bai kau da kaddaran Allah ba, gashi ya rasu bai rayu ba. To da haka kaga magana a ce kwai ɗanka ya nisan kwana, in ka sa masa ya hade nisan kwana, lalle za ka yi fatan hakan ɗin, amma ba lalle ba ne. Sannan hadisin yana nuna ya halatta a yi wasa da tsuntsu, amma da sharaɗin kar a cutar da shi, da sharaɗin kar a tsare shi a hana shi cin abinci. Kaga in baka ba shi abinci ba ka cutar da shi, kuma za ka iya shiga wuta da sababin wannan. Saboda manzo sun ce dakalat imra'atun an-nara fi hirratin habasatha la hiya ad'amatha wa la hiya arsalatha ta'khudhu min khashash al-ardi hatta matat hazala. Wata mata ta shiga wuta da sababin kyanwa da ta tsare ta, bata bata abinci ba, bata sake ta taje ta ci abinci ba har ta mutu saboda rama, saboda yunwa. To sai ya zama shine sababin shiganta wuta. Kuma in ka tsare wani tsuntsu ka ƙi ka bashi abinci har ya mutu, to zaka iya shiga wuta da sababin wannan. Saboda haka ba a yadda ka tsare wata dabba ka cutar da ita ba. Saboda haka duk wanda ya tsare dabba, ko da saniya ne, ko tinkiya, ko akuya, ko rago, ya ƙi ya ba su abinci, to hukuma su zo su ƙwace dabbobin su je su sayar a damƙa masa kuɗinsa hannu, ya je sayi abin da yake so wanda bai da rai in ya ga dama ya ajiye, amma dai ba abu mai rai ba. Saboda haka dabbobi ma suna da haƙƙi. Sannan hadisi yana ya halatta ka tsare tsuntsu a cikin keji, shine kafas. Ka tsare shi a keji domin ka dinga jin kukansa, kukan yana maka daɗi, sai ka zo ka ajiye shi a keji kana ba shi abinci, kaman kanarin kenan ko da kuma aku. Saboda haka ko kuma kallonsa kawai kake son ka yana burge ka, irin tsuntsaye masu ado-adon nan haka, kamar irin su ɗawi su waye waye, duk sai ka ajiye su a gidanka. Ko da mai firewa ne sai ka sa shi a keji, saboda in ka kalle shi ka ji daɗi. Ya halatta matuƙar kana ba shi abinci, amma in kana cutar da shi bai halatta ba. Saboda haka manzala sallama ya yi wa wannan yaron wasa domin ya mantar da shi baƙin ciki na mutuwan wato ainihin abun nan ɗinsa, na mutuwan ɗansa, na mutuwan ɗan tsuntsunsa. Kawai sai masa gashi dai shi yana cikin damuwa, tsuntsunsa ya mutu, amma za su ce yaya ina labarin tsuntsunka ne? Kaga manzo Allah ya nuna kamar ba matsala ba ne mutuwan tsuntsun kenan. To shi kuma cewa manzo sama da matsayin sannan ya zo ya ce masa baban wane, kuma yaro ne ƙarami, ya labarin tsuntsunka, wannan sai ya mantar da shi damuwan mutuwan me, mutuwan tsuntsu. To da haka shi yasa wato mu'amala da jama'a yake da muhimmanci, yana rage damuwoyi. Idan akwai abun da yake damun ka, sai mutane suka zo suna dan maka hira, ana hira, sai a mantar da kai damuwa. Sai kaga wannan ya rage maka hawan jini. Maimakon in kai kaɗai ne kana ta tunanin abun, jininka ya hau har ma ciwon zuciya ta kama ka. Amma in kana mu'amala da jama'a kawai sun mantar da kai. Yanzu mutuwa a zo maka mutuwa, a zo wannan ya zo maka ta'aziyya, ya dan hira da kai wannan, to yana mantar da kai fa damuwan ne. Amma za a barka kai kaɗai sai kai ta tunanin dan uwanka da ya rasu, sai kai ta shiga damuwa. To shi yasa aka shar'anta ta'aziyya, a zo a baka haƙuri, a ɗan yi hira da kai a tashi, wannan ma ya hira ya tuna maka ai ma wallahi wani na ya rasu kaza, shikenan sai mantar da kai wannan abu. To in an ga mutum yana cikin damuwa, ba kan ba ma masa damuwan za a yi ba. Ba za a zo a ce ka amma ka samu matsala kan wallahi wallahi ka yi asara kan gaskiya wannan abu, ai irin wannan matan zai wuya ka samu irin ta. Haka ne wani yake faɗa ba, mutum matarsa ta rasu yana cikin da ce ai irin wannan matan zai wuya ka samu irin ta. Ta kaga wannan ba wai ban haƙuri ba, haƙuri kake ba shi. Sai ka bashi wane ma wallahi haka matarsa ta rasu, haka mata Allah ya musanya maka wanda ta fita alkhairi, kai addu'a Allah zai musanya maka wanda ta fita. In asaran kuɗin ka wannan ka ai taki ne, asara ka ai in ka ga mutum bai baya asara ba mai arziki ba ne, ba mai arziki ba ne. Ai irin wannan asaran ma taki take, wane ma aka yi asara ba gashi yanzu yayi arziki ba, yayi kuɗi ba. To irin wannan ake buƙata, sai mantar da kai damuwoyi na asaran da Allah ya ɗora maka. Amma ba a zo ana kambama maka abun, wani ya zo ta maka kuka, ya yi ta kaza, wani ya nuna yana tausaya maka, alhali yana ƙara maka damuwa ne da baƙin ciki. Wani ma kuka na nasa na munafurci ne, ba na Allah da annabi ba ne, ya zo ta ƙara maka damuwa da baƙin ciki. To wannan ba haka ma ne koyarwan wato musulunci. To maza su ma dai kaga dai yaro ne ƙarami, amma ya zo kuma yana masa wasa don ya mantar da shi damuwan da yake ciki. Hadisi na gaba, haddathana Abbas ibn Muhammad ad-Duri قال أنبأنا علي بن الحسن بن شفيق قال أنبأنا عبد الله بن المبارك عن أسامة بن زيد عن سعيد المقبري عن أبي هريرة رضي الله عنه قال قالوا يا رسول الله Innaka tuda'ibuna. Qala na'am, ghayra anni la aqulu illa haqqan. Wannan hadisin Abbas bin Muhammad Ad-Duri daga Ali bin Hassan daga Abdullah bin Mubarak daga Usama bin Zaid daga Sa'id al-Maqburi daga Abu Huraira radiyallahu anhu qala ya ce qalu ya Rasulullah, suka ce ya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, innaka tuda'ibuna, ya Rasulullahi kana mana barkwanci, kana mana kakaci, kana mana wasa. Qala sai ya ce na'am, yi ina muku ne, lalle ina yi, gaira anni la aqulu illa haqqan, sai dai duk abin da zan faɗa ni gaskiya nake faɗa. Ka san wani kuma zai wasa duk ƙarya ne kawai, ƙirƙiro ne kawai ayi dariya, to kaga wannan ba a yadda da wannan ba. Ko da ake ce duk abin da na faɗa ni gaskiya ne ke. Me yasa yake musu wannan wasan? Don ya shigar musu da farin ciki a zukatansu, don su samu nishaɗi. Yasa Abu Isa ce tuda'ibuna ya'ani tumazihuna, kana yi mana barkwanci. Yace amma gaskiya nake faɗa. Kamar yadda za mu karanta a can ƙarshen babi, wata tsohuwa ta zo ta ce ya Rasulullahi kamin addu'a Allah ya bani aljanna. Manzo Allah sama sai ya ce tsohuwa ba ta shiga aljanna. Sai ta juya ta kama kuka, ta kama kuka. Manzo sama ce a'a, ku gaya mata mace ba ta shiga aljanna tana tsohuwa, sai an mai da ita budurwa. Shine ma'anar tsohuwa ba ta shiga. Kaga daga ya gaya mata don ya mata wasa, idan ya ta ɗauka haka abun yake zahirinsa. Ana nufi la ta dakul jannata wa hiya ajuzun, ba za ta shiga aljanna tana tsohuwa ba, sai an mai da ita yarinya. To irin wannan ne. To da haka ya zama duk abun da ka faɗa wato yana da me, yana da fiskar da zai ɗauki gaskiya. Kamar tauriya ne. Abin da ake cewa tauriya shine kana son, kana neman mafita baka son kai ƙarya, to sai ka faɗi wani abu wanda yake da me harshe biyu, zai iya ɗaukan wannan ma'ana, zai ɗaukan. In kai haka to ka kaucewa gaskiyan kenan. Kamar wani abokinka ne baka zo ɗaurin aurensa ba, ka san lalle ransa zai ɓaci, duk ya ga abokanensa, kai kuma amininsa ne bai ganka ba, ka ga ransa zai ɓaci, kai kuma babu wani uzuri, kasala ne kawai, gabar kasala ne yasa baka je ba. In ka da sai ka ce wallahi ban samu na je ɗaurin aurenka ba saboda jiya da ciki da kai na kwana. Me zai fahimta? Ciwon kai da gudawa da ciwon ciki. Amma kai me kake nufi? Tare da kanka da cikinka ka kwana. Kaga ka kaucewa ƙarya ne. Shine manzo su ake cewa inna fi ma'arida lamanduhatan anil kadhib. A cikin jurwaye mai kama da wanka akwai kaucewa ƙarya. To in sai dai kai irin wannan. Amma za ka zo ka kwaɓa ƙarya kawai ka ce jiya asibiti na kwana, kuma alhali a gidanka ka kwana, kaga wannan ƙarya ne tsantsa. To wannan sai Allah ya kama ka da wannan ƙarya. To da haka manzo su ya ce shi baya faɗa sai gaskiya. To da haka suka ce al-kadhibu fil fuqahati kadhibun wal kadhibu haram. Ƙarya a barkwanci ƙarya ne kuma haramun ne ƙarya. Saboda haka ka kiyaye ƙarya idan ka zo kana yi, kana barkwanci din. Sannan ka kiyaye cin mutuncin mutane, domin in ya taɓa mutuncin wani to ya zama izgilanci, bai zama barkwanci ba. Maimakon ya zama alheri sai ya zama shari. Ko ka ci mutuncin garuruwan wasu, ko ka ci mutuncin abin nan hankulan wasu, ka yi abu wanda za a nuna, wanda za a fahimci kamar wannan fa bai da hankali ma kwata-kwata. To kaga duka wannan ba a yadda da shi ba. Amma idan za ka kiyaye addininka da mutuncinka da mutuncin waɗanda kake hira da su, to ya halatta kai barkwanci, a ɗan yi dariya haka, a ɗan yi raha. Wannan yana da kyau don manzalar sa suna yana yi kuma sahabbai ma suna yi. Hadisi na gaba. حدثنا قتيبة بن سعيد قال حدثنا خالد بن عبد الله عن حميد عن أنس بن مالك أن رجلا استحمل رسول الله صلى الله عليه وسلم فقال إني حاملك على ولد ناقة. فقال يا رسول الله ما أصنع بولد الناقة؟ فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم وهل تلد الإبل إلا النوق؟ Wannan hadisin hadisi ne ingantacce, Abu Dawud da rawaito shi da Baihaqi a cikin sunan. Hadisin Qutaybah bin Sa'id daga Khalid bin Abdullah daga Humayd daga Anas bin Malik ya ce anna rajulan, wani mutum, istahmala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ya nemi maza su ya ɗauke shi akan abun hawa, wato ya bashi dabban da zai hau yayi tafiya da ita, ya dinga dan zirga zirgansa. Faqala, sai maza su sai ya ce inni hamiluka ala waladin naqa, ni zan dora ka akan dan taguwa. Walad ba shine yaro ba, akan dan taguwa. To sai shi sai ke fahimtar dan ƙaramin taguwa za a bashi. Saboda haka sai ya ce ya Rasulullahi ma asna'u bi waladin naqa, me zan yi da dan taguwa? Kun san taguwa ai ko? Shine macen raƙumi kenan.
To sai ya ce zan ɗora, zan baka ɗan taguwa ka hau. To kaga ɗan, in an ce ɗan taguwa za a zaci ƙarami ne wanda ba zai iya ɗaukan mutum ba, ba za a iya ɗora masa kaya ba. Sai ce ya Rasulullah, me zan yi da ɗan taguwa? Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sai ya ce wa hal talidul ibla illa nuq? To ai manyan raƙuma ma ba mai haifan su sai taguwoyi, jam'u naqa kenan. Saboda haka ɗan taguwa ana nufin ko da babba babba ake nufi, ba ƙarami ba. Saboda haka kalman alwalad, wato idan an ce alwalad ana nufin ɗa, tana ɗaukan babba, tana ɗaukan wato ainihin yaro. Amma a yanda ya shahara a wajen Larabawa, in an ce alwalad yaro ake ɗaukansa. Amma kuma a Ƙur'ani da hadisi da ko'ina ana in an ce alwalad ba ana nufin yaro ƙarami ba. Shi yasa da aka ce yusikumullahu fi auladikum lizzakari mithlu hadhil unsayayn, ana yi muku wasici dangane da auladikum, yaranku, lil waladi lizzakari mithlu hadhil unsayayn, ana ba wa namiji ninkin abin da za a ba wa wato mace, wato rabon mata biyu kenan, ana ba wa namiji rabon mata biyu. To da aka ce yusikum lafiya, Allah yana muku wasici fi auladikum, a ƴaƴayenku zaka ce kawai, ba za ka ce a yaranku ba, domin walad ya ɗauki babba da ƙarami. Shi yasa idan mutum ya rasu da ɗansa jinjiri da aka haife shi, kai da wanda ba a haifa ba ma ya bar shi da ciki, da ɗan shekara 70, duk gadon su ɗaya ne, kal da kal, babu bambanci. Saboda kalman walad tana ɗaukan ƙaramin yaro, tana ɗaukan wato babba. Ko da a ciki ya bar shi aka haife shi yau, in za a raba gado to daidai yake da ɗansa ɗan shekara 70. Sannan kalmar walad kuma yana ɗaukan namiji da mace gaba ɗaya, shi yasa aka ce fi auladikum. Saboda haka da namiji da mace duka sunansu wato ainihin alwalad. Saboda haka da aka ce waladun naqa kawai ana nufin raƙumi, ba wai ƙaramin raƙumi. To shi ko sai tamanin ƙaramin raƙumi ne, ce ya Rasulullahi, me zan yi da ƙaramin raƙumi? Sai ce ah, to su manyan ba taguwa ne take haifan su ba? Aka ce ɗan taguwa, to ai babba ma ɗan taguwa ne, taguwa ne take haifansa. Muna fahimta? To ka gyara naka, wahal talidul ibila illa nuqu, ba wahal talidul ibilu illa nuqa ba. Saboda haka al-ibila shine maf'ulun bihi, annuqu kuma shine fa'il. Saboda annuqu su ne matan, su suke haifan me? Raƙuma. Saboda haka al-ibilu kuma raƙuma maza da mata. Kalman ibil tana ismu jinsin ne, wato tana ɗaukan babun nan maza da mata, kuma raƙuma masu yawa ake nufi. Idan kana son raƙumi ɗaya sai dai ka ce jamal ko ba'ir in namiji ne, in mace ne kuma ka ce naƙa. To saboda haka al'ibil raƙuma da yawa, kaman albakar shanu da yawa, alganan tumaki da awaki da yawa. Ana cewa ta'abbala rajulu, mutum ya zama mai raƙuma. Tabakkara rajulu, mutum ya zama mai shanu, ya mallaki shanu da yawa. Annuku kuma jam'u naqa, shine taguwoyi kenan, taguwa. Saboda haka annuqun su nuqun din su ne masu haihuwa, wato taguwa ne. Hadisi na gaba, haddathana Ishaq ibn Mansur قال حدثنا عبد الرزاق قال حدثنا معمر عن ثابت عن أنس بن مالك رضي الله عنه أن رجلا من أهل البادية كان اسمه زاهرا، وكان يهدي إلى النبي صلى الله عليه وسلم هدية من البادية، فيجهزه النبي صلى الله عليه وسلم إذا أراد أن يخرج. فقال النبي صلى الله عليه وسلم: إن زاهرا باديتنا ونحن حاضروه، وكان رسول الله صلى الله عليه وسلم يحبه، وكان رجلا دميما. فأتاه النبي صلى الله عليه وسلم يوما وهو يبيع متاعه، واحتضنه من خلفه وهو لا يبصره، فقال: من هذا؟ أرسلني. فالتفت فعرف النبي صلى الله عليه وسلم، فجعل لا يألو ما ألصق ظهره بصدر النبي صلى الله عليه وسلم حين عرفه. فجعل النبي صلى الله عليه وسلم يقول: من يشتري هذا العبد؟ فقال الرجل: يا رسول الله، إذا والله تجدني كاسدا. فقال النبي صلى الله عليه وسلم: لكن عند الله لست بكاسد، أو قال: أنت عند الله غالي. Hadisi ingantacce ne, Imam Ahmad ya rawaito shi da Baihaqi. Hadisi Ishaq bin Mansur daga Abdurrazzaq daga Ma'mar daga Thabit daga Anas bin Malik radiyallahu anhu ya ce anna rajulan, wani mutum, min ahli albadiyati, daga cikin mutanen ƙauye, su ne ahlul badiya. Amma asalin badiya shine irin ƙauyen da can gida sai ka je can gaba ka samu wani gida, masu zama a jeji. Amma ƙauyuka haɗaɗɗu wanda ana ce musu ƙarya, irin ƙauyuka wanda akwai kasuwa, akwai injin niƙa, akwai makaranta, to kaga irin wannan ƙarya ake ce musu. To amma an ce badiya, albawadi, to su ne ƙauyukan da kusan jeji jeji ne kawai, masu rayuwa a cikin jeji.
To ka san su ba su saba rayuwa cikin mutane ba. To shi wannan mutumin yana zuwa masa daga ƙauye, kana ismuhu Zahiran, sunansa Zahir. Wa kana yudi ila Nabi sallallahu alaihi wasallam hadiyatan, yana bawa manzo sama wata kyauta min albadiyati, daga ƙauye. Wato in zai zo daga ƙauyen akwai irin abubuwan da 'yan ƙauye suke kawo ko, irin su ɗan wake, wake kenan ko, irin su daddawa, irin su ɗan kaji, ƙwan zabi, haka dai irin dai abun da mai ƙauye ko tsintsiya ko makamancin wannan. To sai ya kawo manzala sama irin kyautan da mutanen ƙauye suke kawo mutanen gari. Fa yujahhizuhu annabi sallallahu alaihi wasallam idza arada an yakhruj. Sai manzo sama sai ya kimtsa masa komawa gida idza arada an yakhruj, in ya nufin ya fita zuwa ga iyalansa. Wato in ya kawo ina wanda ya kawo, in zai koma manzo sama sai ya kimtsa masa. Me yake masa kenan? Sai ya bashi irin abubuwa da mutanen birni, ya bashi abinci irin na mutanen birni, ya bashi kuɗi, ya bashi riga, ya bashi kaza, shikenan sai ya tafi. Haka ake so mutanen ƙauyen ku sun kawo maka ziyara, sun kawo maka ƙwai, sun kawo maka kaza, sun kawo maka gero ko gari ko daddawa ko wasu ko kuɓewa busasshiya ko burkunu, to kar ka bari su tafi kuma empty ka ce wannan ai ya kawo ne domin in bashi, shikenan ka tafi, ka tashi ka tafi. In kai haka abun da ka karɓa din bai halatta a gare ka ba, tunda ka gano ya baka ne don kai ma ka saka masa. Yana buƙatar zai tafi ka sayi yadi ko da turare ka ɗan bashi kuɗin mota, wato ya zub da ruwa ne don ya taka damshi. Saboda haka yana tamanin kyautan da tafi wannan. To in dai har ka karɓa, manzo sama ya ce to kada ka bashi ƙasa da abun da ya baka. In ko ba haka ba to mayar masa da kayan. In za ka bashi ƙasa da abun da ya kawo, shine abun nan hibatu sawab ake ce mata, hibatu sawab, kyautan da za ka bayar don a ƙara maka. To wannan manzo sama ya ce ko dai ka bashi daidai abun da ya baka ko sama da haka, in ba haka ba kuma kar ka karɓi kyautan, ka mayar masa da kayansa, domin ka gane cewa lalle ya kawo maka ne don ya zudda ruwa ya taka damshi. Kila 100,000 ma yake tamani a wurinka, ko ka saya masa keke wanda zai je gona ko babur ko makamancin wannan. Amma ko baka saya masa abin da yake so ba, to kar kuma ya zamana ya yi asara. Idan amarya ba ta hau doki ba, ba za a ɗora mata kaya ba. Saboda haka in bai ci riba ba, bai zai yi asara ba, ka'idan kyautan kenan. In kai haka kuma ka aikata haramun, ka cuce shi. Ina fata mun fahimta. So wannan kyautan ta halatta ko ba ta halatta ba? Ta halatta. Tunda aka sa mata ka'ida ma abin nan a saka maka, man sana ilaykum ma'ruf fa kafiyu, amma ba ta halatta a wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda Ubangiji ta lace wala tamnun tastakthir, kar ka bayar don a ƙara maka, domin akwai kaskanci a cikin ta. Manzon sama ne zai baka abu don kai ka ƙara masa? A'a. Saboda koya dai ka ɗan kawo ɗin dai akwai ɗan fassare-fassare da ake maka cewa wannan fa ya kawo ne domin ya sa ni ta ɗawainiya da sauransu. To manzon sama ya wuce nan, shi sai aka haramta masa. Amma da kai da ni da shi duk ya halatta mu yi wannan kyauta. Akwai wani babban mutum da kake gani ka ɗan kai masa ɗan turare ko wani kilishi mai kyau ko tsire mai kyau a unguwarku, in ka zo tashi zai ɗau 50,000 ya baka. To shi kenan sai ka kai masa, wani ɗan uwanka ne ko makamancin wannan. Amma in ka san walakanta ka zai yi, ko zai fushi da kai, ko zai ɗaure maka fiska, ko gobe in ka dawo in ka zo ba zai buɗe maka ƙofa ba, to kar ka yi rigima, kar ka yi karaje. Wanda ka san zai ji daɗin abun kuma zai maka alheri. Ai wani abun abincin ba a samun sa sai in wani ya kawo maka, ai kai baka gani ba ma bare ma ka ɗan yi sha'awansa, amma sai ya kawo maka sai ka ji daɗi. Wani ɗan nono mai sanyi, shi ƙila bai fita waje ya samu ba, gashi dai ya fi ƙarfin abun. Ko wani ɗan turare, shi kuma ya tashi sai ya maka sakayya, sai shadda yaji 10 ko makamancin wannan ya baka, ya halatta kai. Amma manzon sama ne aka hana, kada wani ya karanta wacce ayan ya ce ai haramun ne, wala tamnun tastakasir. Iya manzo Allah sun shi kadai aka hana shi wannan kyautan. Sai dai kai kuma in kaga mutuncin ka dai zube ne, to kar kai. In baka kai kai ba, kar kai rigima. Sai ce faqala nabi sallallahu alaihi wasallam, manzo sama sai ce inna zahiran badiyatuna, ya ce kaga Zahir shine mutumin ƙauyen mu. Kun fahimci wannan maganan? Mutumin ƙauyen mu, mutumin ƙauye akwai abubuwan da ake fa'idanta da shi wanda na birni ba a samun sa ko? Kila ya zo tafiya sai ya kawo maka taura ko kuma abin nan, me sunan cabbule ne da wasu ne? Tsada ko jinin kafuri ko me, wasu abubuwa da wanda ake samu, ko wani mangoro mai kyau a can ƙauyen ake samun sa. Kaga mutum ƙauye zo yana zuwa da ɗan tsarabansa, kuma galibi suna da irin wannan. To.
To sai ya ce to mu fa mutumin ƙauyen mu shine wa? Shine Zahir. Duk wanda bai da ƙauye bai zai gane wannan ba ai. Masu ƙauye su suka more irin wannan. Yace wa nanu hadiruhu, mu kuma mu ne yan birnin sa, mu ne yan mutanen birni, ne mu dan shiga kasuwa mu sayi shadda mai dan kyau, mu sayi takalmi mai kyau, mu samu wani tabarau, wani agogo, abubuwa ne na birni. Shi kuma sai mu bashi sai ya tafi ya koma ƙauye da shi, shi kuma ya je ci kasuwarsa a ƙauye. Kaga yana da ƴan uwa a birni kenan. Kaga da an gani za a ce wannan ba a birni ba, ba a samun sa. To yana da kyau wannan. Manzo su alfahari fa manzo su yake yi, ya ce Zahir shine mutumin ƙauye, ma mu ma muna da ƙauye. Sai ya ce wa kana Rasulullahi sama yuhibbuhu, kaduwa manzo sama ya kasance yana son sa. Gashi dai zai ɗauko, zai zo ya zubda ruwa don ya taka damshin, ya dan kawo abin da ya kawo a bashi abin da ya fi wannan, amma manzo sama yana son sa, yana son sa. Kuma wa kana rajulan damiman, ya kasance mutum ne mummuna. Ikon Allah, haka Allah yake jaraban wasu da munin halitta, amma duk da haka ba zai hana mutum ya farin jini ba. Ka duba ikon Allah, mummunan mutum ya ga ya farin jini, sai ya tsaya a zaɓe ya kada kyakkyawan mutum, ba ka gani? Yanzu in posta ne, ai wani postansa da ka gani zaka ce ya ci zaɓe kawai. Wani ko kana ganin posta ka ce kai wannan ina ya faɗi zaɓe, amma wallahi mummunan mutum sai ka ga ya kada kyakkyawan mutum. Kaga ba halitta abun yake ba. Kawai farin jini daga Allah ne, ko daga halayenka, ko daga alherinka, daga kyautanka. Ba magana munin mutum ake dubawa. Kutsai a mummunan mutum ne, wataran shi mutum ne wanda Allah ya jarrabe shi da zagin mutane, ya je ya zagi wannan, ya zambaci wannan, har ya zagi uwarsa, ya zagi ubansa. Yana cewa uwarsa tanahi wajlisi minni ba'idan araha Allah minki alamina. Yace abun nan, ya ce ki nisanta daga kaina, ki zauna, ki nisanta daga wurina, ki zauna can nesa, Allah ya hutar da mutane da sharrinki. Uwarsa yake gaya wannan. Kuma ya ce wa laqad ra'aytuki fil unasi fasutini wa ababaniki fasa'ani fil majlis. Yace wata ran na hango ki a cikin mutane da ke da baban ƴaƴanki, waye kenan? Babansa. Sai na ji ban ji daɗin abu ba, sai kuka min muni a cikin mutane. Kaga wannan rashin imani ne. To bai tsaya ba har kansa sai da ya zaga. Wata ran ya duba, ya leƙa rijiya, rana tana duka, tana haska ruwa, sai ya ga fiskar, sai ya gane a sai shi mummunan mutum ne ma. Sai ya ce araliya wajhan qabbaha Allahu khalqahu wa qubbiha min wajhin wa qubbiha hamil. Yace ka amma na ga yana da fiska wanda Allah ya munana halittarta, Allah ya munana fiskan, ya munana mai ɗauke da fiskan ma. Kamar ya ce ka amma Allah ya mini muni kam. To akwai irin wayannan mutane. To shi wannan shi ma damiman mummunan mutum ne, amma duk da haka yana da farin jini, manzon sama yana son sa kuma ana jin daɗin zama da shi. Fa atahu an-nabiyyu sallallahu alaihi wa sallama yawman, sai manzon sama sai ya zo masa wata rana, wa huwa yabi'u mata'ahu, yana sai da ɗan kayayyakinsa a kasuwa. Wa tabanahu, manzon Allah sai ya rungume shi min khalfihi, daga bayansa, wa huwa la yubsiruhu, shi bai ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya zo kaman mutumin ka haka, ka zo ka dan riƙe shi ta baya haka, bai sani ba. Amma na ya samu matsayi, wallahi talla ina ma a ce ni ne. Faqala man hadha, sai ce to waye wannan? Sai ce waye wannan? Inji shi mutumin kenan. Arsilni, sake ni. Faltafata, sai juya, fa Arafa annabi sallallahu alaihi wasallam, sai ya gane manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi yake riƙe da shi. Faja'ala la ya'alu, sai ya haɗu baya takaitawa, ma alsaqa zahrahu, ya ɗamfara bayansa bi sadarin nabi sallallahu alaihi da ƙirjin manzala sama, hina arafahu, yayin da ya gane shi domin neman albarka. Sai dinga baya baya yana manna bayansa da ƙirjin manzala sallallahu domin ya samu albarka. Ai wannan ya more ai. Fajala annabi sallallahu alaihi wasallam ya qulu, sai manzo sama sai dinga cewa man yashtari hadha al-abda, wa dai sai wannan bawan? Lala bai zai ɗauka bawa irin wanda ake saya, amma zalla na nufin bawan Allah. Eh, man yashtari hadha, wa zai sai wannan bawan? Manzo sama yana nufin ba wannan bawan Allah, shi ko yana nufin me? Bayi irin waɗanda ake kaiwa a kasuwa a sayar, waɗanda ake bauta. Kaga nan kakaci ya masa, saboda haka ya masa wasa ne. Faqala ar-rajulu, sai mutumin ya ce ya rasulullah, ya manzala sama, idan wallahi tajiduni kasidan. Yace tab, aiko inda za ka kai ni kasuwa wallahi da aka samu bani da farashi, aiko da ba zan yi farashi ba. Shine ma'anar kasidan, wato ba ma wanda zai damu ya saye ni, kuma ba zan yi farashi ba a kasuwa. Shine ma'anan kasadun, kamar yadda ya zo a Qur'ani, wa tijaratun Takshawna kasadaha. A cikin faɗin Ubangiji ta'ala, ya alladhina amanu, menene mai farkon ayin ne? Qul in kana aba'ukum wa abna'ukum wa ikhwanukum wa azwajukum wa ashiratukum wa amwalun iqtaraftumuha wa tijaratun takshawna kasadaha wa masakin tardawnaha ahabba ilaykum min Allahi wa rasulihi wa jihadin fi sabilihi fatarabbasu hatta ya'ti Allahu bi amri wallahu la yahdi al-qawma al-fasiqin. Saboda haka idan kasuwanci da kuke tsoron faduwan farashinsa shine zai shagaltar da ku, ku so kasuwancin fiye da Allah, fiye da manzon Allah, fiye da jihadi, to ku saurara har Allah ya zo da al'amarinsa. To haka nan sauran iyaye da sauransu. To da haka a nan muhallin shayi wa tijaratun takshawna kasada. Kasadu tijara shine ka siyo abu sai farashin sai sauka kafin ka saya. To duk ɗan kasuwa yana tsoron wannan. Ka sayo kaya amma kafin ka zo ka ji ya fara sauka kafin kayan ka ya zo, to hankalinka a tashe ne. Kana maza maza zai zo ka shigar da shi kafin masu siya su ankara. Amma idan ɗan kasuwa ya sayi kaya sai kuma farashi ya dinga tashi a kasuwa na wannan kayan, to wannan kuma murna yake yana dariya. Sai dai shi mai sayan hankalin sai tashi amma ba mai sayarwa ba. To da haka to shine kasadu tijara kenan. To ɗan kasuwa yana tsoron wannan. To wannan tararradi da kake yi cewa in ka sayi kasuwa kayan kasuwa zai iya faɗuwa, in ka sayi kaya kan ka sayar za a iya haɗari a hanya ya lalace, za a iya sace shi. To wannan riskin shine ya halatta riba. Kaga ai bai halatta ka ba da ₦10 ka karɓi ₦11 ba ko? Amma za ka ba da ka ₦10 ka karɓi ₦11, ai kusan ɗaya ne. To amma saboda wannan akwai riski, yana iya lalacewa kayan, yana iya ƙonewa, mota tana iya accident a hanya, barayi suna iya sace kayan, kuma kan ya zo yana iya ɓaci, sannan kuma kafin ya zo kasuwa za ta iya mai canjawa, kaya ya sauka ka yi asara. To wannan shi ya halatta maka riba ko miliyon nawa ka samu saboda wannan riski. To shine ma'anan kasadun kenan. Yanzu kamar irin wanda suka sayi abinci bana suka ajiye, kaga sun haɗu da kasadu, shine rugujewan farashi kenan ko? To wannan shine baka san kasadu ba, shine misalin sa kenan, wanda suka sayi abinci bana. Wanda suka saya bara da bariya kuma sun samu rawajun, shine tashin farashi kenan. Rawajun shi kuma sunansa, amma kasadun shine faduwan farashi. Faqala annabi sallallahu alaihi wasallam, manzala sai ce lakinnaka inda Allahi lasta bikasidin, sai dai kai a wajen Allah ba mai faduwan farashi ba ne. A kana da farashi a wajen Allah ta, saboda inna akramakum inda Allahi atqakum. Wanda ya fi ku tsoron Allah wajen Allah shine ya fi ku mai daraja wajen Allah. Ko da a nan a kasuwa an kai ka bara a sai ka da tsada ba, to amma fa kana da tsada a wajen Allah. Shi yasa ce au qala ko cewa anta inda Allahi ghalin, kai mai tsada ne a wajen Allah, ba mai sauƙi ba ne. Saboda shi Ubangiji ta'ala ba yana duba jikin mutum ba ne, ba yana duba kyan mutum ba, yana duba imanin mutum ne. Kamar yadda ya zo a hadisin Muslim, inna Allaha la yanzuru ila ajsadikum wala ila suwarikum walakin yanzuru ila qulubikum. Allah ba duba jikinku, ba duba suran ku cewa ko kyawawa ne ko ba kyawawa ba, yana duba zukatanku ne. A wani hadisin, inna Allaha la yanzuru ila suwarikum wala ila amwalikum walakin yanzuru ila qulubikum wa a'malikum. Allah baya duba suran jikinku ko dukiyanku, a yana duba zukatanku ne da ayyukanku. In zuciyanka mai kyau, aikinka mai kyau, to ko mummunan mutum ne kai zaka samu matsayi wajen Allah. Kuma ko talaka ne kai, ko min talaucinka zaka samu matsayi a wajen Ubangiji subhanahu wataala. Saboda haka manzon sama ya ce yana da tsada a wajen Allah. Abdullahi bin Mas'ud wataran ya tashi yana tafiya, manzon sama ya aike shi ya je masa wani abu. Yana tashi yan kafafuwansa yan sirara, sai aka kama dariya, sabai suka kama dariyan siraran kafafuwansa. Sai manzo sama ya ce ata'ajabuna min diqqati saqaihi, kuna mamakin sirantan kafafuwansa ne? Kace eh. Yace inna la as'alu min jabal Uhud. Wa'annan kafafuwan nasa in an ji an dora su a sikeli ranar kiyama sun fi dutsen Uhud nauyi. Saboda ana auna mutum gurgudun imaninka, gurgudun nauyin da zaka yi. Yuta bir rajuli saminu bir rajuli samini wala yazinu inda Allahi janaha ba'uba. Akan zo da katon mutum amma ba imani, in an dora shi ba zai kai fuffuken sauro nauyi ba. Amma kafafuwan Abdullahi bin Mas'ud sun fi dutsen Uhud nauyi saboda imani da yake ɗauke da shi. To kaga Allah ba duba jikinka ko suranka, yana duba me imaninka ne.
Yana duba imaninka. To haka in ka ɗauki rayuwar duniyar nan ma fa, yanzu idan baka da ɗabi'u masu kyau, baka iya mu'amala da jama'a ba, wala komin kyanka kyan banza ne. Ko mata ka nema, wallahi ba wannan ai bakinka ake bincike ba, me ake bincike? Halayenka da addininka. To haka sai zama kyan na banza ne kawai. Amma in kana da kyawawan ɗabi'u da halaye, komin muninka kai mutumin kirki ne, in ka nema ka cancanta a baka. Su Laraba da yadda suke auna mutum, in ana so a gane mutumin kirki ne ko ba mutumin kirki ba, ya labarin wane, sai a ce a wannan hariyun in haɗa ba yunka, wannan ya cancanci in ya nemi aure a bashi, shikenan an gama yaba ka. Ya cancanci in ya nemi aure a bashi. In kuwa ana so a kushe ka, sai a ce kai, wannan ya nemi aure ba za a bashi ba. To kaga halayenka ake dubawa, ba jikinka ko wani abu ko dukiyanka ba. Hadisi na gaba, حدثنا عبد بن حميد قال حدثنا مصعب بن المقداد قال حدثنا المبارك بن فضالة عن الحسن قال أتت عجوز إلى النبي صلى الله عليه وسلم فقالت يا رسول الله ادعو الله أن يدخلني الجنة، فقال يا أم فلان إن الجنة لا يدخلها عجوز. قال فولت تبكي، فقال أخبروها أنها لا تدخلها وهي عجوز، إن الله تعالى يقول إنا أنشأناهن إنشاء فجعلناهن أبكارا عربا أترابا. Wannan hadisi hadisi ne hasan, duk da cewa hadisi ne mursal, domin daga Al-Hasanul Basri kawai shikenan sai aka fara ba da labari. Hadisin Abd bin Humayd da Mus'ab bin Miqdad, Mubarak bin Fadala an al-Hasan, ana nufin Al-Hasan al-Basri, sai aka ce atat ajuzu ila nabi, wata mata ta zo zai annabi. Ai Hasan al-Basri bai ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba, shi tabi'i ne. To amma an samu hadisi yana da shahid. Wannan hadisin abin da hadisin ana an same shi daga hadisin Anas bin Malik da Aisha, kuma hanyoyi ingantattu. Saboda haka sai ta da wannan hadisin, sai hadisin ya zama hasan. Yace atad ajuzun, wata tsohuwa ta zo wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ila nabi sallallahu alaihi wasallam, ta zo wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan kalman ajuz haka ake faɗanta ga mace tsohuwa, ba a cewa ajuzatun, ba za ka sa ta'un ba, ajuzun kawai, tsohuwar mace. Ta zo ila nabi sallallahu alaihi wasallam faqala, sai ta ce ya rasulullah, ya manzo Allah, ud'u Allah an yudkhilani aljanna, ka roƙa mini Allah ya sa ni a aljanna. Faqala, sai manzo sallallahu sai ya ce ya umma fulani, ya ke mahaifiyar wani, inna aljannata la yadkhuluha ajuzun, ita fa aljanna tsohuwa ba ta shiganta, tsohuwa ba ta shiga aljanna. Qalat fawallat, sai ta juya baya tafki tana kuka, ta kama kuka, bata fahimta ba, ai wasa ya mata, ya san hakan za ta fahimta, amma sai ya gaya mata, sai ta kama kuka. Faƙala, sai ce akhbiruha, ku ba ta labari, annaha la tadkhuluha wa hiya ajuza, ma'anar maganan ba za ta shiga aljanna tana tsohuwa ba, sai an maida ita mai yarinya kafin ta ayin ta shiga tsohuwa kuma akwai wahala, ai ƙarfin ta ya kare a duniya, a can ma ta fama kenan. Kaga aljanna ba fama, saboda haka aljanna komai normal yake tafiya. Sai ya ce inna Allah ta'ala ya kulu, Allah ta'ala yana cewa inna ansha'ana hunna insha'a, haƙiƙa mu ansha'ana hunna, mun ƙera matan aljanna insha'an ƙerawa, faja'alna hunna abkaran, muka sanya su suka zama, muka maida su abkaran, wato ƴan mata, jam'u bikri kenan, abkaran ƴan mata, uruban masu tsananin nuna soyayya wa mazajensu, sannan ataraban wanda shekarunsu iri ɗaya, mustawiyati sana. Kenan matan aljanna Allah zai sake kera su a aljanna. Wannan hadisi yana nuna matan duniya ake nufi da wannan aya, matan duniya ake nufi, haka hadisi yake fassarawa, duk da wasu suna fassara shi da hurul ini, su ma hurul ini kuma hakan ne. Allah zai kera su kerawa sai mai da su ƴan mata, faja'alnahunna abkara, sai mu mai da su ƴan mata, ba ma wata tsohuwa bare a ce ko mijinta bai damu da ita ba. Sannan uruban, wato masu tsananin nuna soyayya ga mazajensu, sannan ataraban kuma jam'u tirbin ne, wato masu me, masu ainihin shekaru iri ɗaya. Saboda haka matan ko guda nawa ne a nan duniya, kila wata ta ba wata shekara 10 ko 20 ko, to duk za a mai da su shekarun su ɗaya kawai idan an je lahira. Wannan shine hadisi na ƙarshe. Zan shiga wani babin kuma kuna nuna mini cewa saura minti nawa? Na'am? To minti 2, bari mu haƙura. Wannan babin sai wani satin insha Allah sai mu shige shi, za mu amsa tambayoyi da yawa kenan.
Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyil karim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.